الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، والحمد لله عند كل نعمة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na watan Ramadan mai taken Ma'a As'ilatikum, tare da tambayoyinku. Shiri wanda Markazu Riyadul Janna ta ware shi domin amsa tambayoyi waɗanda suke da alaƙa da watan Ramadan da waɗanda ba su da alaƙa da watan Ramadan. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya cika zukatanmu da farin ciki da imani, ya nesatar da zukatanmu daga ƙunci da damuwa, ya sanya Aljannatul Firdaus ta zama makomanmu da mu da iyayenmu baki ɗaya. Wannan mai tambayan tana cewa, menene hukuncin mace ta karanta Ƙur'ani kanta a buɗe? Ma'ana, shin ya halarta mace ta karanta Ƙur'ani kanta a buɗe, ma'ana ba ta sa ɗankwali ba ko wani abu ta rufe kanta? Amsa shine babu laifi, mace za ta iya karanta Alƙur'ani kanta a buɗe. Babu laifi, mace za ta iya karanta Alƙur'ani kanta a buɗe. Hakan nan za ta iya karanta Alƙur'ani a kwance ko a zaune ko a kishingiɗe tana tafiya ko makamancin haka. Don haka babu laifi, mace za ta iya karanta Alƙur'ani kanta a buɗe, ko tana kwance, ko tana zaune, ko tana kishingiɗe, ko tana tafiya. Duk da abin da ya fi ta fuska mafi kammala, kafin mutum ya karanta Alƙur'ani ya kasance cikin yanayi mafi kyawu, yanayi mafi kyawu na rufe jikinsa, na alwala da sauran ladubba da malamai suke badawa na karanta Alƙur'ani. Amma ta fuskan halarci babu laifi insha Allahu azza wa jalla ko kaɗan dan mace ta karanta Alƙur'ani kanta a buɗe da kuma sauran fuskokin da muka yi bayani. Ubangiji nake roƙo ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.